Shekara 8 jama'a, saura wata 8. Shekara 8 saura wata 8. Allah kakka kashe mu cikin watannin ga, ka gwada mana an ƙare wagga shegantaka. Da ido mu mun yi musu kuwa. Mun yi musu kuwa. To ga ka duk ka gama ƙeta ƙeta, ka gama fir'aunancin, ka gama rashin imanin ka da rashin mutunci da rashin tausayi. To ga ka nan yanzu ka fita. Mutum na da gidan gado ya koma can, yan baya da shi kenan ya balakuci. Kuma ya san yan bindiga na nan sun ce sai sun kan mai. Kuma muna nan muna yi musu addu'a Allah ya ba su sa'a su kan mai. Shi ne laifin ai. Eh? Ai me? To mi a wannan su raga mai? Shi raga mutane yayi. Ha? Abu mun so su kama shi. Dan Abbas ya ce ma zaharal gululu fi qaumin, gululi satar ha'inci ga dukiya ta al'umma, bai taɓa bayyana cikin mutane ba, illa alqallahu fi qulubihim ru'ba, face Allah ya ji tsoro cikin zukatansu. Sai ga daidai da abin da ba na tsoro ba tsoron su ake yi. Kai shugaban kasa, shi shugaban, don me zaka tsoro nai? Kai shugaban kasa, sauran talaka, don me zaka yi tsoron talakawa? Ci ga abin da shugaban kasa bai iya yi, yafi ƙarfin shugaban kasa, bai iya kaza, bai iya kaza. To kaga mi ja wannan sace-sacen dukiya al'ummar da suke yi, sun sha tafi ciki. Allah ka sa abin nan da sun ka sata ya zama musu bala'i. Allah ka sa bala'i ne sun ka ɗaukan makansu. To na biyu ya ce wala fashaz zina fi qaumin, zina ba taɓa watsuwa cikin mutane ba, illa kathara fihim al-mautu, ce mutuwa ta yawaita cikin su. Mutuwa a sako alloba da rashin lafiya, ai ta mutuwa. Rashin lafiyar da ba a taɓa sanin iri ne ba,